Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jami'a ba komai fa a ciki fa, mai girma gwamna, ya kamata a buɗe bakin aljihu.
Mai Aminu Abdulsalam yake da shirin yi wa Kano wanda mai girma gwamna already yanzu bai yi wa Kano ba?
Ƙiri-ƙiri aka yi AA Zaura ta gangaro, sannan kuma ya zo ya ci zaɓen.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan fitar da sunayen kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da aka sanya tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdulaziz Yari a matsayin babban darakta. Zaka dai wannan batu na ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan siyasa. Ko a jiya ma dai sai da aka jiyo mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na cewa bai kamata Yari ya karɓi wancan kwamiti ba, duk da cewa Yarin ya yi alkawarin samar da nasara ga jam'iyyar ta APC. Hatta a nan Kano ma dai tsohon ɗan takarar majalisar jiha ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam Honorable Abubakar Abdullahi Idris na zuwa da hular falsafa kan tsarin siyasar Sanata Abdulaziz Yari.
Fiye da kashi 30 na manyan masu gudanarwa da sarrafa yankuna a cikin kwamitin ba su ci nasu mazaɓin da jihohinsu ba a zaɓen shekarar 2023. Mu a nan Kano an ɗauko waɗanda suka rasa jiha a shekarar 2023 da 'yan majalisar da suka faɗi zaɓe a mazaɓinsu. In ka duba irin su jihohi irin su Oyo, Abia da Rivers, an ɗauko tsofin 'yan takarar gwamna da 'yan majalisar da talaka suka yi zaɓe a zaɓen da ya gabata. Wannan shi yake ba mai yakinin cewa ba abin da zai canja. To wani talaka ne zai sake zaɓar APC? Shi mai gayya mai aikin a lokacinsa ne fa yana gwamna jihar Zamfara ta kasa aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. A lokacinsa ne fa ma'aikata wajen 1,400 da aka ɗauka a shekarar 2014 aka kasa biyan su albashi har na wajen shekaru 5. A zamaninsa ne fa wasu rahotanni da kwamitocin bincike suka ce ya gaza magance matsalar tsaro da wuri. Sannan in ka duba yawancin sunayen da ke cikin wannan kwamitin kamfen ɗin suna da baƙin fenti na bincike ko tuhuma da shari'o'i daga hukumar EFCC kan zarge-zargen cin hanci da rashawa. Misali, akwai babban mashawarci a kwamitin wanda aka daɗe ana tuhumarsa kan ɓatar da naira biliyan 15 lokacin da yake gwamna. Akwai wanda ke riƙe da ɓangaren shari'a a kwamitin wanda EFCC ta gudanar da bincike a kansa kan karkatar da naira biliyan 11 da ƙarin biliyan 5 da wani abu a matsayin tsohon gwamna. Akwai tsohon kakakin majalisar tarayya wanda hukumar EFCC ta gurfanar kan zargin naira biliyan 10 na rancen majalisa. Akwai ma'aikatar da hukumar EFCC ta binciko ta gano maƙudan kuɗaɗe har naira biliyan 30. Sannan ita shugaban ma'aikatar ta tura naira miliyan 585 zuwa asusun ƙashin kai na wata ma'aikaciya. Shin waɗannan sunayen ne mutane ke tunanin za su tsoratar da 'yan Najeriya? Da yardar Allah, Najeriya a shekarar 2027 sai Obi da Kwankwaso. Kano kuwa insha Allahu Comrade Aminu Abdulsalam ya ci zaɓen sa.
Gabar da Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura ke wancan batu, sai ga Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da ke zaman kwamishina a hukumar 'yan fansho ta ƙasa, wanda ya shigo da godiya ga shugaban ƙasa bisa naɗa shi mukamin Director Grassroots Engagement and Mobilizations.
Kuma angon Najeriya a shekarar 2027 a zango na biyu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Sannan ina son ƙara miƙa godiyata ta musamman ga mai girma wazirin Asiwaju, wazirin Jagaban, babban mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar siyasa da harkar ayyuka na musamman, wato Alhaji Ibrahim Kabir Masari. Miƙa godiya ta musamman ga shi mataimakin shugaban ƙasa a Sanata Kashim Shettima da kuma gwamnoninmu, musamman Sanata Uba Sani, gwamnan Kaduna, da gwamnan na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma shi kansa wanda aka ba darakta janar na yaƙin neman zaɓen mai girma Bola Asiwaju Ahmed Tinubu da Kashim Shettima na zangon shekarar 2027, Sanata Abdulaziz Yari, da kuma ɗaukakin duk wanda Allah ya kaddara suka tsinci kansu a cikin wannan yaƙin neman zaɓe da za a tunkara. Wannan dama ce da Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana, ya kawo mana ita domin mu haɗa kai mu gaya wa al'umma aikin da mai girma shugaban ƙasa ya yi a wannan zango nasa na farko, ko mu sanar da al'umma buƙatar a sake bawa mai girma Bola Ahmed Tinubu dama domin ci gaba kuma ya ƙarasa ayyukan alkhairin da ya ɗauko. Babu sassa na ƙasar nan da ba a ga ayyukan da mai girma shugaban ƙasa ya yi ba. Duk arewa babu inda mai girma shugaban ƙasa bai ci gaba da ayyukan da ya tarar ba da kuma ƙirƙirar sababbi. Ina kira ga al'umma gabaki ɗaya mu haɗa kai domin ganin an samu nasara a wannan jam'iyya tamu daga sama har ƙasa.
Da alama dai waccan tallata tsarin jam'iyyar APC da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ke faɗi tuni ya samu gurbi a wurin wasu mabiyanta, domin kuwa jagoran ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sale Kala Kawo na zuwa da faɗin babu wani ɓangare da gwamnan Kano bai kai masa ɗauki ba.
Domin in ka kalli yadda mutane suka fahimci 'yan Kwankwasiya yanzu da su da 'yan takarkarinsu, kusan abin tausayi ne kuma abin ka jajanta musu ne. Na farko, in ka ɗauki Aminu Abdulsalamu Gwarzo, a yanzu bai da wata manufa guda ɗaya wanda yake talla da ita zai yi wa al'ummar jihar Kano wadda mai girma gwamna already shi bai tsallake wannan gurin ba. Kuma a zaton da nake yi, a fahimtar da mutane suka yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi da mataimakinsa, mutum ya ajiye Abba, mai Aminu Abdulsalam yake da shirin yi wa Kano wanda mai girma gwamna already yanzu bai yi wa Kano ba? Duk abin da Aminu zai zo ice yau na yi muku alkawari zan muku, idan kuka duba za ku ga mai girma gwamna already ya yi nisa akan yin wannan abin. Duk wani fanni da ɗan Kwankwasiya zai ɗauko ice zai yaƙi gwamnatin mai girma gwamna da shi, to mai girma gwamna already ya riga ya yi wannan abin, an wuce gurin. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Kano sun sani, sun karɓa. Domin abin da yanzu nake iya kallo shine ba abin da yake razanar da 'yan Kwankwasiya irin wannan kalma ta Kano First da mai girma gwamna yake amfani da ita. Kano First ɗin kuma Kano First ɗin ce. Duk wanda yake cikin tsarin da wanda baya cikin tsarin ya yarda mai girma gwamna ya sa Kano a gaba tsakanin shi da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Ana tafiyar mutane aikin alkhairi, ka fito ka ce za ka yi kaza, already mai girma gwamna ya yi kaza. In magana kake akan abin da ya shafi harkar lafiya, na sha faɗa cewa mai girma gwamna da abin da ya shafi harkar lafiya ya fara a Kano. In ka zo ka ce za ka yi wa maganar ilimi, to ilimi already dama an riga an yi fintinkau. To me za ku gaya wa al'umma wanda mutane za su fahimce ku su aje wannan gwamnatin su zo su ɗauki Aminu Abdulsalam wanda har yanzu bai fitar da manufa ƙwaya ɗaya wadda mai girma gwamna baya kan wannan tsarin?
Ba wai iya Honorable Sale Kala Kawo ba, shi ma dai jagoran siyasar gidan Sardaunan Kano Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ya zo da wani kira wajen yin taza da tsifa ga kunshin gwamnatin Kano.
Mai girma Balaraban gwamna, al'ummar jihar Kano su ne maka godiya, suka ɗaga hannu suka roƙi Ubangijin Musa da Haruna. Allah ka sa wa kasuwancin jihar Kano albarka, Allah ya tsare gwamnatinka. Irin wannan ayyukan da kake na alheri bisa sahalewa mai girma shugaban ƙasa da yake an tema da kuɗaɗenka, kake cewa duk daraja ce ta mai girma shugaban ƙasa da yake ƙaunar jihar Kano, ce sai ma gaba da shi kansa AMD Shehu ya ce abin da nake baku daraja ce ta mai girma shugaban ƙasa. Haka muke so. Mai girma Balaraban gwamna, akwai masu tifa a kwana Ungogo wanda kake ka ta fara wannan titi, suka ce yadda kake ba da fulotan nan ka samu musu matsuguni yadda za su zo su ci gaba da sana'o'insu. Mai girma Balaraban gwamna, a hukumance yadda mai girma shugaban ƙasa ya tsabtace masu faɗar zaɓe, na tabbatar maka kai baka da amintattu a jihar Kano, domin ana zarge-zarge mafi yawancin su yaran kuma Aminu Abdulsalam ne da shi kansa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma Balaraban gwamna, ba fa sun ce kawai take da Adeleke ba, a'a, jihar Kano ma ana zargin da Rabi'u Musa Kwankwaso ne Adeleken jihar Kano. Kullum yana tashi ya tafi neman mai girma shugaban kasa, ayi ba na gishiri ba kamanda cewar shugaban kasa za su ba da kujera nan kuma a ban musu jihar Kano. Yadda Musa Iliyasu Kwankwaso yake sanar da kai, yake ankarar da kai, da shi kansa kwamishinan yaɗa labarai, da shi kansa da taku ta zo ɗaya da Alhajiji na guda, wallahi sai ka ɗauki shawarwarin mutane, domin akwai zarge-zarge akan kwamishinoninka, ciyamominka, advisor ɗinka, APC sak, duk wanda baya yi aje mako.
Wala Allah irin wancan kira da Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke yi ne ya sanya matasan karamar hukumar Gwale ke wani kira wajen tunawa da Dr. Naziru Datti ya sayyadi bisa ƙoƙarin sa na ciyar da al'umma gaba, kamar yadda Jazulis Taga Mandawari ke faɗi.
Naka ne masoyi ne a saka sunansa a cikin famanan sakatare da ake sawa mai girma gwamna domin bawa ma Naziru Datti ya sai DPS a ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano ci gaba ne wanda al'umma za su amfana da shi, domin ma Naziru Datti ya sayyadi mutum ne haziki mai taimakon al'umma. Abin da ya shafi ilimi, idan dai an zo cibiyarsa, to insha Allah za a samu waraka. Mai girma gwamna, ma Naziru Datti masoyi ne, kuma mutum ne wanda yake da masoya ƙananan hukumomi 44. Duba da duk yadda matsalar ilimi take zai solba ta, kuma mutum ne wanda yake da ƙwazo na aiki, haziki a aiki, wanda ya zauna a ma'aikata ta higher education. Wannan lokacin duk abubuwa da za su kawo ci gaba a wannan ma'aikatan, ma Naziru yana ɗaya daga cikin wanda suke wuce gaba su kawo ci gaba a wannan ma'aikatar. Dan lokacin da Mariya Bunkure tana kwamishina ma a wannan ma'aikatan, ma Naziru shi ikan je majalisa independent budget, domin mutum ne masani a lissafi, duk inda za a saka a cire, inda za a samu ci gaba da yadda za a bunƙasa wannan ma'aikatar, to ma Naziru ya taimaka a wannan. Baya da haka kuma mutum ne wanda duk abin da ya shafi zamantakewa ta ɗan adam, mutum ne wanda yake da mutanen da in dai aka ji shi a tsari ya karɓi tsarin ko an mar wani abu, to wannan mutanen nasa za su yi godo akan tafiyar mai girma gwamna domin mu samu nasara a ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano gaba ɗaya.
Honorable Jazuli Staga Mandori kenan ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da matasanta irin su Aminu Kero Sharaɗa ke shigowa da faɗin ba za su zuba idanu suna kallon a shafa wa gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf bakin fenti ba. A wani martani ga ɗan kwangilar aikin hanyar Lamido Crescent.
Ya zo ya kwashe kayansa ya bar mutane a cikin haƙula'i. Mu muna nan muna yaba mai girma gwamna, shi kuma wannan ba masoyin gwamna bane. Don haka muke kira da kakkausan murya wannan ɗan kwangila da ya zo ya ci gaba da aikin nan gurin, ba dan komai ba yana jawo mai girma gwamna maganganu. Mu kuma muna shiga cikin mutane, muna jin abin da mutane suke faɗa. To ba mai girma gwamna ne wannan ba, ɗan kwangila muna kiranka da babban murya, lalle lalle ka zo ka ci gaba da ayyukan da kake yi na Lamido Kiristan, ba dan komai ba 'yan kasuwar da suke gurin kasuwancin su ya tsaya. Idan za ka bi gurin kai, akwai asibitoci da suke layin fa, idan ka bi da mara lafiya, idan ka ɗauko mai ciki za ta iya haihuwa. Don
haka Kero ya binciki menene dalilin da ya sa ya kwashe kayan nasa.
Ai wasu suna cewa gwamnati ta zo ƙarshe, bari su yi abin da suka ga dama, mu kuma mu zo mu tallata aikin mai girma gwamna. Don haka muke kira da kakkausan murya wannan dan kwangila idan bai ji ba kuma za mu je mu nemo sunan kamfanin, za mu zo mu faɗa idan dai bai ji abin da muke faɗa ba. Dan muna shiga cikin al'umma, muna jin abubuwan da al'umma suke faɗa. Mai girma gwamna kuma shi yana ayyukan alherinsa, ana yaba mai, amma kuma zai zo ya ringa wannan abin ba zai jawo wa mai girma gwamna bakin jini ba.
Ai anya kuɗin kwangila yayi abu gaban kansa.
A to in ba gaban kansa ya ba, ai dan haka muka zo muke kiran shi dan kwangila, ba dan komai ba, mu al'umma muke wa aiki kuma al'umma suke turo mu, duk muna jin abin da al'umma suke cewa. Mai girma gwamna, ka ci gaba da ayyukan alherinka, mu kuma za mu ci gaba da tallata APC daga sama har ƙasa.
Aminu Kero Sharaɗa kenan ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu bar ƙaramar hukumar ta birni, an jo yadda jagoran jam'iyyar APC suka shirya wata bita ga ahalin jam'iyyar ƙarshen ambasada Barra'u Junaidu, har ma mataimakin shugaban ƙungiyar APC Media Leaders Injiniya Musa Adam ke zuwa da bangajiya.
Mun zo bangajiya ne da godiya wanda jagoran jam'iyyar APC da mabiyan jam'iyyar APC da sauran parties suka halarci wannan abu. Sannan muna babbar godiya ga Awali Soja Sani Menegi, PRO na jam'iyyar APC gaba ɗaya. Irin su Yusuf Carlos su Bashir Santa, sakataren local government, su Yusuf Sharaɗa SA na mai girma gwamna, irin su Musaddiq SA shi ma na mai girma gwamna, da dai ga sunan dai da yawa ba za su faɗi ba.
Amma seminar ina watakila ta mayar da hankali?
Ta mai da hankali ne akan al'umma ga yadda za su yi posting ba cin mutunci, da kuma yadda aka koya musu za ka iya rubutu ba tare da ka zagi wani ba ko cin mutuncin wani, da kuma haɗin kan al'umma azasu jam'iyyar da wata azasu jam'iyyar. Sannan muna godiya ga manyan bakinmu irin su Bashir Dotodo, irin Salisu Horo, irin su SA Yusuf Ibrahim Sharaɗa, da kuma Fata Zango, shugabannin movement na City Boys Halifa Ɗorayi da shauransu, da su Habiba Ɗorayi, su Fatima Tofa, irin su Aminu Shehu Uba Sharaɗa. Mun ga babbar gudunmawa da yawan a wannan tafiya. Kuma muna ƙara tabbatarwa a wannan shirin da muka yi, mu kanmu da yaranmu za mu yi siyasa tsaftatacciya ba tare da cin mutunci ba.
Injiniya Musa Adam Sharaɗa kenan daga ƙaramar hukumar Birni, yankin da sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Zaharaddini S Kabara ke cewa lokaci yayi da za a kwance a sake shiri wajen tallafar jam'iyya.
Ƙara ba mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf dama, sannan da wanda yake koyi da irin halayensa mai girma dan majalisar mu na tarayya Honorable Engineer Sagir Ibrahim Koki, bisa yanda ya ɗauki alƙawara na taimakon ɗalibai 'yan makaranta na yin bohol bohol a ƙaramar hukumar Birni, sa sololi saboda harkar insecurity da ake fama da ita. Yanzu idan ka ɗauki kamar mazaɓata ta Tudun Wuzirciwa, ita ma kaga an sa mata wayannan sololi. An je mazaɓar Sharaɗa an ƙaddamar da wayannan sololi, an sa musu sola wajen guda 150, sannan an ƙaddamar da titina guda bakwai, baya kuma an yi guda huɗu. Jiya kuma muka je mazaɓar Kan Karofi, nan ma aka sauke wannan kabakin alheri. Da wannan muke gode wa ciyaman party kuma jagoran ƙaramar hukumar Birni na jam'iyyar APC kuma algon ciyaman na jam'iyyar APC Alhaji Munzala Abubakar Dambazau, bisa yadda ya janwo tawaga aka to wannan mazaɓa ta Kan Karofi aka ƙaddamar da wannan sa sololi. Mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Birni, muna gode maka Alhaji Munzala Abubakar Dambazau, Allah ya ɗaga darajar, Allah ya aiko da ƙatuwar kujera. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf da a duba Alhaji Munzala Abubakar Dambazau, irin abubuwan da ya tun daga kan kamfen har zuwa yanzu yadda yake riƙe 'yan ƙaramar hukumar Birni da duk local government din da ke jihar Kano, in ban ɗauke kowace local government hula ba. Mai girma gwamna, jami'ar nan fa jami'a ba komai fa a ciki fa. Mai girma gwamna, ya kamata a buɗe bakin aljihu, a bada wanda suke taimakon mutane su taimaki mutane, a bada empowerment, harkar lafiya, jari da CRC. Mai girma gwamna, a farfaɗo da su.
Zahardini S. Kabara kenan, ɗan jam'iyyar APC. To amma hakan bai sanya gwiwar magoya bayan jam'iyyar NDC Kwankwasiya ta yi sanyi ba, musamman ma Ibrahim Amas Flyover da ke zuwa da yabo ga jagoran nata, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Ba zai zuba ido a cigaba da tsuga mu da kuɗin fetur ba, wanda ba zai bari manomanmu a tsuga musu kuɗin taki ba, ba zai yarda da taɓarɓarewa harkar tsaro ba, ba zai bari a cutar da mutanen yankin arewa. Shi mataimakin shugaban ƙasa ne mai amfani, mai amfanarwa. Maliki Yawmuddini, ina yan midiya na APC masu cewa Madugu bai kira sunayenmu ba? Mu muna ƙaunar Madugu, sami ina wa ɗana, ko ya kira sunayenmu ko bai kira ba, muna ƙaunarsa dubu bisa dubu. Idan kun je kun cewa ya kira wasu bai kira wasu ba, kamar ku da ba ku da yawa a APC yan midiyan, ko kuma kuka tattari gaba ɗaya kwaɗayi ya muku yawa, to ku ne za ku yi ciwon idan bai kira ku ba. Mu ko da bai kira mu ba, muna zuciyarsa. A wannan nake gode Kwamar Abdulsalamu Dan Gwarzo da ɗan uwansa Mustapha Karo da goshin jirgi ba daɗi, da izinin lillahi wahidul qaharu, wanda talaka suka ce Kwamare ka yi zamanka, nasara ta samu. Domin me? Na ji ƙanshinka a Gamman House. Ina Umar Balla Tudun Maliki, jinjina mara adadin yawa, domin me? Kai zaka kaci gaba karamar hukumar Kumbotso. Ina Kaftin Nafe, Allah ya ma albarka. Ina Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, in gode Batayya zaka kada kawo, sannan in gode JY Rano Kibiya.
Da yake Ibrahim Amas Flyover ya kawo mu karamar hukumar Kumbotso, tuni wasu mabiya jam'iyyar APC ke ci gaba da bayar da kariya ga ɗan majalisar jiha, wanda a cewar Hussaini Muhammad na Baga sun gamsu da wancan wakilci.
Na ji wani ya zo yana tafkaka, yana cewa kana sirin bahani akan ayyuka wanda ma baka yi. To idan kana musu, ka je mazaɓaka ta Walawa, nan ma mun samu block ya inganta. Kuma ina kira da yan karamar hukumar Kumbotso, ku fito ku ba shi haɗin kai, dan da sabon gini gwara yaɓe. Mai girma Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki, ko makaho ne ka shafa ka shiga karamar hukumar Kumbotso, ka san cewa yana ayyukan alkhairi. Baya da haka, duk mazaɓin nan 11 ba inda ayyuka bai tabbata ba, musamman block da taɓa hantar yan jam'iyya. Kuma kai da kake wannan ada akan mai girma Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki, ina jin bai taɓa ka bane. Zan gaya mai Allah ya soya da kai ma ko bulala ɗaya ce a yi maka, sai ka shiga yacinka.
A wane ne wannan wanda kake mai shagube ko jirwa da?
Wannan kawai karɓi da mu da shi kawai, ba mai gidanmu ne zai gaya mai amsa ba, mu mun ishe shi, mu za mu ba shi amsa. Ina kira da mai girma shugaban yan rediyo na karamar kuma Kumbotso, Abba na Abba dan autan Kwankwasiya, da mai girma mataimakinsa Abdulhamid Sheka dan Malam, muna kira da tabbas da godiya irin ta alkhairi, ku zo mu cicciɓa, mu lallaba, mu tura, mu tafi da mai girma Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki. Sannan ina kira ga shi bakaniken jam'iyya Honorable Almusa Hadoka, shi ma ya fito a tattaba hanta kowa da kowa, karamar kuma Kumbotso ta tabbata murhunan nan guda uku sun tabbata, Honorable Idris Dan Kawu da Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki da Honorable Almusa Hadoka. Karamar kuma Kumbotso ai ka san tinjinci, duk iyawarka wani ba za ka iya mai ba, sai dai kai abin da kai. Amma ina kira da gwanaye na, in Allah ya so ya yarda, 4 plus 4 da izinin Allah mai girma gwamna shi ma zai abin nan Allah ya so.
Kalaman na Hussaini Muhammad na Baga ya samu ƙarfin gwiwa daga matashi Ibrahim Ɗayyabu zuwa ciki, lakabin mai dabba, da ke ƙara nuna gamsuwa, ko da dai ya ce ya hango gyara a waccan tafiyar.
Na ji wani ya ɗan yi ɓaɓatin ya ɗan sheka ne ko ɗan ina, ni ban ma gane ko ɗan ina ba ne. Ya zo yana cewa mudan ba zai zarce ba, falle ɗaya ce. To alhamdulillah, mu mun ji falle ɗaya ce. Mudan tun yana kamsila ake ce ma falle ɗaya ce. Allah ya nufe shi ya ƙara. To ya zo ɗan majalisar nan ana ce ma falle ɗaya ce. To in Allah ya da mudan sai ya koma a kujerar Kumbotso. Akwai wani wanda kuke ɗaukowa, mu ba ma mu san shi ba a Kumbotson. Kowa ya kaftin, mu ai ba mu san wani kaftin ba a Kumbotson ba mudan ba. Sai dai shi ya zama discipline. Dan me madihi yake talla, me zuma yana zaune ake zuwa a same shi. Allah ya sai ya ƙara, mudan namu ne kuma uban gidanmu ne, bangon sukari ne, kowa ya jingina da yi ya lasa. Ni magana da zan yi a tafiyar gidan mudan na yan wannan ungulu da kan zaɓen nasa, in dai ya ba da kyauta, dan Allah ta dinga zuwa wajen wanda ya kamata ta je, ba ya bayar ba da kaso hesu sai iyalinsu. Sako baya zuwa, tunda haka lokacin gangar siyasa ce, an buga siyasa. Idan ba haka ba, gaskiya da matsala a tafiyar gidan mudan. Za a yi mana wanwar in dai ba a gyara ba wannan tafiyar. Ni jan hankalin da nake wa mudan, a tsaya a gyara a tafiyar nan ta gidansa. In rijiya ta ba da ruwa, guga ya bayar. In ba haka ba, gaskiya da matsaloli. Dan ni akwai wanda suke kawo min kuka, suke cewa an ba su naira 50,000 50, amma ƙarshe naira 20,000 20 ce ta zo wajen su. Ya ilahi alamin, ai wannan rayuwa ba za ta yi ba, tafiya ba za ta yi ba. Ya kamata a ce a gyara.
Da batun na Ibrahim Ɗayyabu zuwa ciki, zamu je ga wata ziyara da SA komai da ruwanka na ƙaramar hukumar Garin Malam, matashi Zirkan Lainin Sani Adamiya da Kwari, ya kai wa SA Sunusi Kata Madobi.
A matsayina na mai bashi shawara ɓangaren duk wani abu da ya shafi ƙaramar hukumar Garin Malam, musamman bincike da ganowa da tattarawa da kuma zuwa a kaiwa mai girma ciyaman abin ya gaya za a yi a magance shi inda zai taɓa al'umma, ya shafi al'umma. Kura, Madobi, Garin Malam, tunda duk ɗaya ne, yankin mu ɗaya, haka aka taso. Shine na kawo wa shi wannan mai girma shugaban jagoran mu, wato Sunusi Kata Madobi, ziyarar ban girma. Na kawo mishi kuma takardar kama aiki na da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam ya bani. Wannan aikin da aka ce an fara yi a ƙaramar hukumar Madobi shine aikin titi daga Madobi zuwa Kura. Ka gan shi, na gani, ga kwalbati mai kyau irinsa. Dan kwangilan mu na ƙaramar hukumar Garin Malam ije i gano irinsa muke so a zo a yi mana, wato titin da ake ya da Kwari zuwa Garin Malam. A matsayina na dan Garin Malam, shi kuma mai gidana ne a nan Madobi, sannan kuma ina da wani mai gidan ma a Kura, shine Shehu na Allah, gwamnan Kura. Ya gyara Kura. Kowa ya kai a ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi, in aka ce da kai Shehu na Allah, ka san waye Shehu na Allah. Yanzu a Kuran shi kanshi Babina yana ƙoƙari. Sannan ka dawo shi nan Madobi, kankat Suleiman Dan Malam, Allah ya taya ma, Allah ya saka gama mulki lafiya. Yanzu Suleiman Dan Malam ya ce fa titin Kura zuwa Madobi zuwa Garin Malam, ya ce su an gama shi tas. Mai girma gwamna, muna ma godiya bisa wannan sahalewa Suleiman Dan Malam yazo ikama wannan aikin. Kaga yanzu ka gyara Madobi, na gani, kuma sannan yanzu ka taho ka ce sai ka haɗe ta da Kura, na gani. Sannan yanzu Garin Malam ma so kake a haɗe ta. Dama mu muna tare da Suleiman Dan Malam, jikan Malam, sai ba baya yaudara. Yanzu ka tafi wancan makarantar ta School of Hygiene, akwai wanda ake cewa da shi Malam Jamilu. Malam Jamilu jajirtacce ne, abokin Suleiman Dan Malam, wato provost na hygiene. Suleiman Dan Malam, muna nan muna addu'a, in Allah ya yarda Ubangiji Allah zai ida nufi. Sannan kuma muna nan akan bakan mu na mu gaya maka duk abin da ya zama na alkhairi. Muna son ka shigo ƙaramar hukumar Garin Malam, ka nemi manya-manyan mutane irin su Alhaji Idris Gambaya da Kwari, jajirtacce ne. Ga kuma Audu Sule, Alhaji Audu Sule a da Kwari, shi ma baya faɗuwa kujerarsa, in dai ce shi zai yi to zai yi, amma akwatinsa baya faɗuwa. Zama tsohon ciyama a Garin Malam, Audu Sule shi fara ciyama, sannan shi ma Alhaji Idris Gambaya zo yi. Yanzu kaga duk waɗannan mutane ne wanda ya kamata Suleiman Dan Malam ka zo ka neme su a matsayinka na dan takara wanda kake so zaka ci Kura, Madobi, Garin Malam. Sannan ka taho ga Zakariya Alasan. Zakariya Alasan shi ma Kura, Garin Malam, ya kamata ka je ka haɗa kai da Shehu na Allah a Garin Malam, ka haɗa kai da Alhaji Uba Idris Gambaya da Kwari, ka haɗa kai da Shehu Audu Sule. Sannan ga Alhaji Yakubu, mai babban mutum ne, amma wallahi in dai akan wannan huɗa ce ya ce ba guri ba jara baya. Sannan ga Adnan, kaga shi ma SA ne, shine babban yaron Dalla da Ƙarfi. Dalla da Ƙarfi kaga da can da ina ne ya aiki, kuma har yanzu na tare da Adnan a cikin wannan jam'iyya ta mu ta APC. Sannan kuma ga Siraja Nabjan, shi ma ina ƙoƙari iya ƙoƙari. Ina miƙawa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf saƙon Aisha Salisu Biro Madobi. Na tare da ita ta tara mata da ƙawayenta, tana ta munna, ta ce wai ita fa an bata ofa permanent and pensionable ta aiki, ƙawarta ta samu, yayarta ta samu, yan uwanta sun samu, duk wani wanda suka karatu. Ta ce mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bata ofa. Yanzu shi barista Aminu Salisu Kadawa ya yarje mini cewa duk inda naga aikin gwamna, ko a wanne gari ne, in je in faɗa in ce gwamna ya.
Kammala jawabin SA Zirkan Laina Sani Adamiya da Kwari ke da wuya, sai shi ma Honorable Sunusi Kata Madobi ya nasa jawabi.
Barasa Aminu Ciyaman Kadawa, mu nema fatan alheri a bisa wannan yara namu da ka ɗauko wannan gagarumar kujera ka ɗauka ka bashi domin ka ga mai girma gwamna ya koma a karo na biyu da Tinubu. To kai ma Allah ta ma wannan abin muke so muga ciyamomi suna yi, domin mu nema fatan alheri. Ci gaba da kula da yan jam'iyya, ci gaba da aiki na raya ƙasa, shine siyasa, shine demokradiya. Kai kuma Zurkan Laini, ka tsaya ka riƙe amana aikin da aka baka, domin ka ga jama'a ko na yankin ku Kura, Madobi, Garin Malam sun inganta, sun samu aikin ci gaba. Don ko a yanzu mai girma gwamna ya bada wannan hanya ta mata daga Sabon Titi zuwa Kwanar Dangora, sannan ya kuma bada wannan aiki daga Madobi zuwa Kura har ta wuce zuwa Dan Hassan. Da haka to muna mai girma gwamna fatan alheri, Allah ya saka alheri, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, hadimin gwamnan Kano. A dai wancan yanki na Kura, Madobi, Garin Malam, matashi Abdul Abura Kura ya shigo da fayyace nagarta ta sakataren hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Wannan lokacin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso kyauta kawai yake yi ba kakkautawa, wanda dama duk wanda ya san shi ya san wannan tsarin sa ne, wannan aƙidarsa ce. Shi mutum ne mai bayarwa, shi yasa ake mai kirari da duk wanda ya bi ka bai fi ƙaho ba. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a satin da ya gabata ya raba babura sama kusan guda 40 ga ɗaiɗaikun mutane. Babura ne sababbi fil jayin. Sannan kuma babban abin farin ciki, duk wanda ya zo zai ɗau mashin ɗinsa, zai ɗauke shi ne da plate number sa an masa sabuwa, sannan zai ɗauke shi da mai full tank, kawai sai dai ka buga kai tafiya ka. A yau da nake ma magana, Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya ƙara raba sababbin babura fil kusan guda 10, shi ma ga ɗaiɗaikun mutane. Sannan shi ma akwai za a yi ma full tank, sannan kuma akwai plate number. Sannan jayin a satin da ya gabata Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya raba wa shugabannin mazaɓu na Madobi mata kowace naira 50,000 50,000, woman leader an ba su 200,000, sannan da wanda Aka ba 100,000. Ja'in Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso a wannan lokacin kyauta yake ta ko ina, kuma yana wannan abu ne ba don koyo, domin nasarar jam'iyyar APC, domin nasarar Ahmad Bola Tinubu, domin nasarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, domin nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Shi da Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ƙwararre ne, jajirtacce ne, mai kyauta ne. Shi yasa duk wanda yake tare da Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso zaka je neman wannan kirarin, duk wanda ya bi ka bai bi ƙaho ba. Shi in dai ya samu burin sa ya ba al'umma, kirari ake mar. Shi dama baya riƙewa, baya ajiyewa, baya ɓoyewa. Shi in dai zai samu zai ba al'umma.
Abdul Abura Kura ɗan jam'iyyar APC, ko da dai tuni wasu ahalin yankin Kano ta tsakiya irin su Yusuf Zara Ƙofar Na'isa ke godiya bisa yadda ya ce an karɓi tafiyar ɗan takarar sanata Dr. Nafi'u Sankara na jam'iyyar PDP.
Mu yanzu dai mu gode Allah yanda jama'a suka karɓi Dr. Nafi'u Sankara ɗin nan sa da ɗan takarar Kano Santarar a jam'iyyar PDP. To kaga wannan shi zaki cewa mutum za a yi ba jam'iyya ba. Duk mutumin da ka ce zai yi mutum ba jam'iyya ba, ya san hankalin kansa, ya san me yake yi. Amma idan aka ce za a yi jam'iyya dai tun daga sama har ƙasa, akwai kuskure a ciki.
Akwai suna ganin kamar raba kafa ake fa ga misali.
To kai so kace ka faɗi, ba mutumin da yake so ya faɗi sai dai aka da shi. Yanzu ai magarge wayannan 'yan takarar da aka ɗebo su duka da su zami, kuma sun raba kafar, kuma sai sun waɗi saboda mai, saboda shekaru a baya sun yi mai suka yi mutane. Wannan shi dalilin mu a Kano Central duk abin da za a yi, billahi azim sai mun yi Honorable Dr. Nafi Sankar, shi zamu yi a Kano Central domin shi ke taimaka mutane.
Nagarta?
Nagarta ga tanan iri iri, mutumin da ke digiri guda uku, ga lauya, ga kasuwanci, law fa ya karanta, da Allah ya sa je aikin law ɗiki da 'yan san ne a harkar shari'a. To kuma yanzu wannan za ka ga masa wani ayyuka na musamman, yayi kuma aiki a majalisa, ya taɓa yin takara ta a Taroni. To wannan ka ci ma wai nagarta.
Wai nagarta ta tallafa wa al'umma ga misali da ake ganin ita ake kallo, wataƙila a ƙara ba mutum dama.
Ai abubuwan da ike yi na nagarta Allah ya sani, kuma shi ma ya sani. Kyauta yake dama gun bata sani ba. Ai wannan shi ake da buƙata a gurin mutane. Ga mu'amala, ga mai da yaransa abokansa, ba girman kai, ga tawaru'u, ba shi zaka ɗauka ba, ga shi matashi tunda ma so ake abu demokradiya. Wallahi tura Dr. Rabi Sankara, wannan shi zai ɗauko talakawa kiɗa da kauta, domin mun ga alama tun ga kujerar ba fa mulki ne shi ba, ba mukami ne shi ba, ba kujera ce da shi ba, yake tun kudo kuɗin sa yana bindiga da su dan al'ummar jihar Kano, dan al'ummar Kano Santar. Wannan sai kace zaka yi da shi ka ɗauko yancan mutanen wancan a tibilis iri iri aka yi AA Zaura wa ta gangaro, sannan kuma ya zo ya ci zaɓen kujerar wani ce.
Yusuf Zara Ƙofar Na'isa kenan, jagoran kundin kaza a jihar Kano. Shi kuwa ambasada Mansur Haruna Dan Dago shigowa yayi da bangajiya game da wani taro da al'ummar sabon garin Maiwa suka gudanar domin godiya ga gwamnan Kano da kuma sauran masu ruwa da tsaki na ma'aikatar ƙasa ƙarƙashin kwamishina Honorable Abdul Jabbar Umar Garko.
A madadin al'ummar da suke sabon garin Maiwa, Baturen Gurjiya, tsakiyar birnin Ungogo, babu shakka mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, inda kai taimako, inda kai jin kai, inda kai karamci, da kai da mai girma ta hannun kwamishina Injiniya Abdul Umar Garko, yadda mutanen wannan gari aka taimake su, aka mallaka musu gari nasu na wannan gari na sabon garin Maiwa, Baturen Gujiya. Babu shakka mutanen yau shekara guda da yi musu wannan alkawari da gwamna ya tabbatar, wanda shekara ɗaya duk sati sai sun yi sauka biyu biyu na Alkur'ani. Allah ya kaddara jiya Lahadi mutanen nan aka yi cikakkiyar hatama a wannan rana, suka yanka ɗan jimewan sa na miliyoyin naira, wanda mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Allah ya ƙara maka lafiya gwamna, mutanen garin nan sun karrama ka, sun girmama ka, domin Allah ya taimaki mai girma gwamna, domin Allah ya karrama mai girma gwamna da shi da kwamishinan ƙasa da safiyoyi da kuka girmama mutanen nan. Mutanen nan bayan wannan, a wannan guri hadiman gwamnan jihar Kano irin su 'yan media da 'yan social media da 'yan reporter na Abba Gida Gida reporter da sauran kungiyoyi na siyasa da aka raba musu fulotai kyauta dan a kyautata wa mai girma gwamna, su ma irin alkhairin da gwamna ya musu ma a mallaka musu. Mutanen wannan gari sun yi alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Wannan shine ake nufi saka alkhairi da alkhairi. Mai girma hakimi ya zo, mai girma daga tan wannan gari sun zo, malaman wannan gari sun zo, an yi ɗimbin abubuwa na alkhairi na murna. Sannan mutanen wannan gari sabon garin Maiwa, Baturen Gurjiya, suka kafa wani alli na cewa layuka daban-daban. Akwai layin da suka sa sunan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, akwai layin da suka saka sunan mai girma kwamishina Injiniya Abdulbak Umar Garko, akwai layin da suka sunan mai martaba sarki. Hakika sabon garin Maiwa kun garma mai girma gwamna, mai girma Alhaji Hamisu Waila, abinda kai na jagorantar wannan tsari, mai girma gwamna ya ji daɗi.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dago kenan, ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Aminu Ahmad Abbas. Ni da na gabatar, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.